Samar da kayan kashe gobara ga wasu daga cikin kasuwannin garin Gusau, babban birnin jiha, da gwamnatin jihar Zamfara ta yi na daga cikin shirarruwan gwamnatin Gwamna Bello Muhammad na kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Da yake gabatar da tallafin kayan kashe gobarar ga kasuwannin Tudun Wada, 'Yan Katako da Bebeji Plaza, haɗi da tsohuwar kasuwar garin Gusau, gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad, wanda mataimakin shi Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya wakilta, ya yi kira gare su da su yi kyakkyawan amfani da kayayyakin da aka ba su.
Wajibi ne a ɗauki matakai kulawa da al'amari na dukiya, kulawa da al'amari na rayuwa. Gwamnati ba abin da gwamnati sai kula da dukiya da rayuwa. Hakikatan ku 'yan kasuwa, ya zama wajibi gare ku ku ba da haɗin kai kuma ku nuna cewa kuna da kishin wannan al'amari. Duk wani al'amari don ku ake yi. Abin da aka kwaɗayi shine dukiyoyin ku zamanto an kare su.
Kwamishinan ma'aikatar masana'antu ta jihar Zamfara, Alhaji Yazid Dan Fulani, wanda babban sakataren ma'aikatar Alhaji Abdulkadir Alinkilo Anka ya wakilta, ya yaba ma Gwamna Bello Muhammad bisa wannan zurfin tunanin.
Muna fata ga mutanen da aka koya ma kuma idan suka koma can wajen sauran mutane, su ma su koya musu.
Mai baiwa gwamna shawara a hukumar ci gaban kasuwanni ta jihar Zamfara, Alhaji Suleiman Zumunci, cewa ya yi shirin na daga cikin yunkurin gwamnati na kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Your Excellency sir, insha Allah za mu bi dukkanin ƙananan hukumomi tare da ma'aikatar kashe gobara na jiha, mu tai dukkanin manya-manyan kasuwannin da muke da su, kamar kasuwar Daji, kasuwar Shinkafi, kasuwar Gumi, kasuwar Jangebe da dukkanin manyan kasuwa da muke da su, domin a koya ma mutanen nan yadda ake amfani da waɗannan kayayyaki.
Gwajin yadda za a yi ƙoƙarin shawo kan tashin gobara da jami'an kashe gobara na tarayya da na jiha suka gabatar na daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin taron. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.